To, ina jinki.
Bayan na dawo gida ne, na sanar ma da ummana an kama ni da satar amsa a makaranta. Sannan kuma Yasir ne ya tabbatar musu da cewa wannan takardar da aka kama ni ina satar amsa takarda ta ce. Umma na ta fusata. Ta je ta sami Yasir. Ta gaya mai kan cewar idan har ya sake ya sa aka kore ni daga makaranta, to shi ma sai ta raba shi da rayuwarsa. A ranar Yasir ya yi ƙoƙarin yadda zai iya fahimtar da Ummana, amma ta ƙi fahimtarsa. Hakan ne ya tayar da hankalinsa da shi da mahaifinsa. Ranar kwana suka yi suna kuka a gidan nan. An rasa wanda zai lallashi ɗan uwansa a cikinsu. Bayan Abba na ya dawo gida ne, Ummana ta sanar da shi kan cewar an kama ni da satar amsa. Sannan kuma ta ɗora alhakin hakan akan Yasir. Babur Abba na ya ƙi yadda. Sannan ya fusata. Ya ce ba zai iya lamuntar korar 'yarsa daga makaranta a karo na huɗu ba. Ya shiga ɗakinsa ya ɗauko bindiga. Ita kuma Umma na ganin hakan da ta yi, ya sa ta yi sauri ta je ɗakina ta same ni. Ta gaya min abin da yake faruwa. Ni kuma daga nan na gudu. Umma na ta ce in tafi gidan su Siyama da Zura. Idan abin ya ɗan lafa kwana 2 sai in dawo. Ni kuma ganin abin da ya faru ne gabaki ɗaya ya tsorata ni. Yanda na ga abbanmu ya fusata har ya ɗauko bindiga yana iƙirarin kashe ni. Sai na ci gabaki ɗaya zaman gidan na fita a raina, na tsani zaman gidan. Daga nan kawai sai na yanke shawara. Na kira Jamila a waya. Na sa shi ya nema min gidan haya. Bayan ya nema min gidan haya ne, sai na biya da ɗan sauran kuɗaɗen da suka rage a akawunt ɗina. Daga nan ne na gane Jamilu ba shi da ko sisi a shi. Kawai dai ɗan iskan gari ne. Kuma bayan haka ma, har ɗan shaye-shaye yake taɓawa. Kin san ni yanzu babban abin da yake damuna?
Sai kin faɗa.
Gobe ne za a kafe result ɗin mu a makaranta. Kuma na tabbatar ina da yaƙini gobe ina ɗaya daga cikin mutanen da za a kafe sunansu an kore su daga makaranta. Na san idan umma na ta ji haka zai matuƙar tada mata hankali. Na san za ta yi ƙoƙarin ta kashe Yasir. Shi kuma Yasir zai yi ƙoƙarin ya gudu ƙauye. Amma ni duk ba haka nake so ba.
To ya kike so a yi?
Da hannuna nake so na kashe Yasir. Dan ni da duniyan nake son raba shi. Ba da ƴan uwansa ba.
Hasina kenan. Wannan abu ne mai sauƙi.
Idan da in canji a hannunki. Ina mai tabbatar miki da cewa Yasir ba zai kwana a duniya ba. Saboda haka, biyo ni mu tafi.
Hello, haba honorable. Ya za ka yi min haka? Ka tura ni in je in gama shan wahala, ka san fa ba a haka da ni. Honorable, baka ji na dan da mutane yake magana. Honorable, mun gama aiki ko ka turo min da kuɗi na, ba a haka da ni. Ke Mariya, ya ke mun haka ne, ba a haka da ni wannan fa.
Me haka dan damusa? Kake kallo na kamar baka san ni ba. Ya haka kamar baka gane mu ba?
Na gane ku, duniya ba a yadda da mutum. Balantana na ga kin yo mata goyon Vespa.
A'a. Oh, wannan da wannan kake?
Eh mana.
Kar ka damu, wannan duk tafiya ɗaya ce fa. Duk tafiya ɗaya ce malam, kar ka damu.
Kina nufin ki ce ita ma lissafin ya ƙwace mata?
A'a dan damusa, wannan lissafi bai kunce mata. Idan mai lissafi ya kunce mishi, ita take daidaita shi.
Mariya, ku zauna.
Yaya Aminu, wa me ke faruwa ne tun da ka zo na kana cikin fara'a da farin ciki, ka kirfe bakinka?
Ba dole in fara'a ba, in ji daɗi a bar ƙauna. Kin manta gobe za a kafe mana result a makaranta, shi yasa nake ta murna nake jin daɗi na. Na ƙagu gari ya waye in je makaranta in duba result ɗina in ga point ɗina.
Ai kai ma ka san 4 points ne insha Allah. Ni ba wannan ba ma. Ni ya maganan abokinka Yasir. Ya daga yi maka magana na ga yanayinka gabaki ɗaya ya canja.
Amma fa na ga tana ta wani kallo na, ku yi bayanin da za ku yi kawai. Ku yi ware da
Haba ɗan damusa, na ce maka ba matsala, ka zauna mana, haba.
Da farko dai ni dai suna na Hasina. ‘Yar gata ce ni gaba da baya. Iyayena suna ƙaunata. Amma yau na wayi gari akan ɗan mai gadin gidanmu ya sa na bar gidanmu. Abin da ya saka na zo wurinka, ina so yau Yasir ya girba abin da ya shuka.
Ina jinki.
Ni ba da ahalinsa nake so a raba shi ba. Da duniya nake so a raba shi. Ba na so Yasir ya kai gobe.
Yanzu me ke so a mai?
Kuɗi ba matsala ta ba ne ba. Kawai abin da nake so, ka lallaɓa ka shiga gidanmu kai da yaranka. Ku ɗauko min Yasir. Ni da kaina nake so na kashe Yasir.
Naji, ki bani hotonsa da adireshinsa da komai nasa. Dan damusa baya kawo matsala akan aikinsa. Amma ki bani 100,000.
Ni kuɗi ba matsala ta ba ne ba. Mu je. Za mu da an jima kaɗan.
Ina nan ina jiran ku.
Barista ta, dama wallahi ina so mu yi maganar Yasir da ke. So ina ganin gaskiya akwai matsala, domin kuwa ina kiran wayar Yasir amma ba ta tafiya. To shine nake so dama idan mun haɗu da ke in miki zancensa, saboda jikina yana nuna min akwai matsala. Amma dai na yanke shawarar cewar goben Allah ya yarda da safe kan na tafi makaranta zan biya ta gidansu. Idan na biya ta gidansu sai in ji menene ya faru, sannan sai mu taho makaranta gobe tare da shi.
To Allah ya sa dai lafiya. Allah ya kai mu gobe.
To ke Hasina, da kika ansa ɗan damusa, za ki bashi 100,000, ina za mu samu 100,000?
Eh, akwai inda nake tunani za mu samu. Kin san fasa giri yana suna. To kawai dama a gure shi nake tunanin za mu je mu samu.
Kina nufin kin anshi soyayyarsa ne dama?
Eh mana, na amshi soyayyarsa saboda ni na fi ganin cewa za mu fi daidaitawa da Sagir akan Jamil. Saboda Jamil kwata-kwata mutum ne kawai wanda bai ma yi ba gabaki ɗaya. Saboda haka kawai sai sa na amshi soyayyar shi, kuma ko ba komai na san cewa zan kuntata ma Jamil, sai sa kawai na karɓi soyayyarsa. Kuma na fuskanci gaskiya zai fi min abin da nake so saboda zai iya yin komai a kaina.
To, na ji, yanzu dai ina za mu same shi?
Hello, sweetheart. Ya kai kana ina?
Ok, ga nan zuwa. Ya gaya min inda yake, zo mu tafi. Allah ko?
Har mun gama ne?
Wallahi har mun gama. Har ya bada kuɗin.
Ah, to haka yayi kyau gaskiya.
Mariya, dama tare kuka zo?
Tare muka zo. Duk inda kaga wata ai zaka ga Zara ko? Kamar yadda kake da abokinka Jamilu.
Baby, bari mu je kawai ko?
To.
Sai mu yi waya.
Ba rakiya ko ba hina raka ko?
Ba damuwa. Mu je.
Ba matsala. Kuɗi na guga wuri fa har naira 100,000 na mutane na tattara na adashi na bayar yadda. Kaji shege habibi take ce mu. Eh, to. Amma kuma kai wallahi masu kuɗin nan suka neme kya ci ubanki Allah wallahi.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka bane.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dan jariya ku ina da kan nan.
Babu abin da ka isa ka mun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan liƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Idona idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahamta kin ji na gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butuninniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba ku turu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Salona TV inda za mu saka muku wannan shiri duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Idona idanki.
Idan ki idona na kalla yarinya kyakkyawa.
Ha, me yake damun ka ne? Na ganka kamar baka da lafiya.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sakewar gaɓoɓina.
Na san maganin matsalarka, ko kuwa?
Ƙwarai kuwa, Rizoli Cafe shi zai maka maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
In yi amfani da shi.
Ƙwarai.
Minti 2, ina zuwa.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ashe rabuwa ake da matsayi in za a fara so bai da haɗi da wannan.
A ƙarfafa zuciyar mutum yayi abin da bai zata ba soke da wannan.
Yakan warkar da zuciya ko ya yi mata illa baya kyala wannan.
Ni ma gashi na shige shi jarabawa za na fara kanka ka gane zancen.
Mai atamfa on the beat.
A kallo ɗai na gane na tsira, rai ya ga abin da zuci ke nema. To ke ɗai za na baiwa duk soyayya, na san ba za ki sani rana ba.
A kallo ɗai na gane na tsira, rai ya ga abin da zuci ke nema. To kai ɗai za na baiwa duk soyayya, raina ba za ya taɓa ƙuna ba.
Su ne ya zamo silar fitata daga hayyacina, ya sani ina ta zaba gaba ɓatu. In dai har zan yi ambato kuma ki ji lafazina, to dole gare ki nai ta tsara batu. Har sai ranar da na gana mallaki zuciyarki, ranar ne za na daina sambatu. In kika kula ni daga sirrai za na baki, na san komai na za ya inganto. Mi gogata wani musayar zuciya, alkinta min tun da kan so nake na tafi.
Ni ma kai ka zamo silar rabuwata da kunci, akan ka na gane so akwai daɗi. Kalamai na ka sun fi kosar na kan abinci, don ka raba zuciya da duk raɗaɗi. Ko da sau ɗaya bani ƙaunar rai na kai ɓaci, zan yi duk abin da za ka so shi faɗi. Ni na yarje ka ja ni ko ta ina za na bi ka, daɗin zamana da kai ya zarce maɗi. Kai ɗai ne za na ba amanar zuciya, a gunka kaɗai take buƙatar tallafi. Wayyo, soyayya.
Wai an ce ƙauna ta mace, to ni a ido na taki ke ƙara min gani.
So mai son ka ko ina yake, yau gani gaban ka sai ka daure ka kula da ni.
Ki yarda duka gata na so na baki, abin da ke a zuciya duka saƙonki ne.
Kai mun babban masauki a zuciyarka, na yi fahari a duk inda na tafi.
A kallo ɗai na gane na tsira, rai ya ga abin da zuci ke nema.
A kallo ɗai na gane na tsira, rai ya ga abin da zuci ke nema.
To ke ɗai za na baiwa duk soyayya, na san ba za ki sani rana ba.
Raina ba za ya taɓa ƙuna ba.
Wana kama, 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 Kama, wa na kama, wa na